من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآل محمد وعلى أهل بيته حق قدره عندك يا رب ومقدار العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan ci gaba ne da zaman da muka ɗauko, za mu ci gaba da yin su insha Allahu ƙarƙashin kulawan wannan gidan TV mai albarka, wato SC Press TV, wanda take ƙarƙashin Zainabiya. Muna fatan Allah ya ƙara mata ɗaukaka da kuma daraja da kuma ƙarko mai amfani. To, kamar yadda muka ɗauko a baya, za mu ɗaura daga inda muka tsaya, duk da dai akwai abin da nake so mu magana a kai. Kamar yadda na faɗa, idan kana so ka san Imam Hussein alaihi salam, sai ka fara sanin ɗan uwansa Imam Hassan, wanda su dama ba sa rabuwa. Daga cikin sunayensu ma ko kuma falalansu da matsayinsu, ana ce musu sayyidai shababu ahal janna. Su shugabanni ne na matasa na gidan aljanna ko kuma samarin gidan aljanna. Ba a raba su. Duk inda mahaifinsu yake, duk inda kakansu yake, duk inda mahaifiyarsu take, duk inda ɗan uwan yake, to suna tare. Shi yasa Imam Sayyid Khamenei, wanda yake jagoran juyin juya hali na addinin Musulunci na ƙasar Iran, kuma shugaban Wilayatul Faqih wanda yake jagorantar wannan al'amari, yayi wani rubutu na littafi mai suna Mutum Mai Shekara 250. To, idan mutum ya karanci littafin, zai fahimci cewa tun daga wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa daga 10 ga shekara ta 10 bayan hijira ko kuma 11, har zuwa wafatin Imam Hassan al-Askari alaihi salam, wanda ya kasance ya faru a shekara ta 260. To, tsakanin shekara 100, ai shekara 10 bayan hijira zuwa shekara 260 bayan hijira, nafsin Manzon Allah ne imamai suka taka wannan daurin, suka kuma ci gaba da kiran mutane da kuma fassara abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. To, al'amarin addinin Musulunci da imamanci ya samo asali ne da nassi daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Imam Ali alaihi salam shi ya ci gaba da gudanar da al'amura na al'umma bayan Manzon Allah, da sharaɗin ko an bisa ko ba a bi shi ba, yana nan a matsayin shi na imami, saboda Manzon Allah ya bar mana shi a matsayin shi ne khalifansa ko kuma jagoransa ko kuma imaman, shi ne shugaban imamai na cikin al'umma, wato a'immatar rashidin. Tunda akwai khulafa'ur rashidin, to mu Manzon Allah muna da hadisi ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin." Ko to sai muke tambaya, mu dai mun san Manzon Allah ya ce: "Al-khulafa'u min ba'di isna ashara", khalifofi a bayana su 12 ne. To su kuma ƴan uwanmu sai suka ce a'a, khalifofi khulafa'ur rashidin su huɗu ne: Abubakar, Umar, Usman wa Ali. To sai muka ce to mu ba mu da matsala da wannan. Mu abin da muka sani, a'immatur rashidina su 12 ne. Na farkon su Imam Ali, zai zama khalifa ko an bi shi ko ba a bi shi ba, kamar yadda annabawa in sun zo, ko an bi su ko ba a bi su ba, suna nan a matsayin su na annabawa. To bayan shi sai Imam Hassan. Imam Hassan ya yi rayuwa ƙarƙashin Imam Ali, shi ma bayan Imam Ali ya ci gaba da jagorantar al'umma har zuwa na wani lokaci wanda yake na zahiri, wato ita al'umma jagorancinta na zahiri wanda Imam Hassan ya kasance a kai na wasu 'yan watanni ne, wanda daga baya saboda yanayi na rundunar Imam Hassan da ya samu kansa na wasu irin mutane, ga kuma irin su mutanen da yake fuskanta ko yake jagoranta ko inda hedikwatansa take, mutanen garin Kufa ne. Kuma garin Kufa mutane ne masu wuyar sha'ani, masu wuyan al'amura.
Wanda ta tara mutane ne mabambanta. Akwai 'yan Shi'a, akwai Khawarijawa, akwai 'yan Ahlus Sunna, ga su nan dai. Saboda manzon Allah ya bar duniya ya koma ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, a lokacin Jaziratul Arab ne kaɗai musulunci ya mamaye. Amma bayan manzon Allah an yi futuhat wanda Umar ɗan Khattab ya jagoranta, suka buɗe Misra, suka buɗe Damascus, wato Sham kenan, suka kuma shiga Iraki, sannan suka buɗe Iran, wato Farisa. To wannan al'amari ya sabbaba dole al'umman da suka shigo musulunci, kafin su da musulmai kawai da Larabci suke magana, Larabawa ne a cikin musulunci. To yanzu gashi an shigo da waɗanda ba Larabawa ba, to dole ana buƙatan tafsiri, ana buƙatan hukunce-hukunce na hadisai, ana buƙatan ilimin fiƙihu, ana buƙatan nahawu, ana buƙatan abubuwa da yawa wanda da babu shi. To irin wannan al'umma sai suka yi tasiri a cikin garin Kufa. To Imam Hassan dai a taƙaice yana da runduna da za su yi yaƙi tare da Mu'awiya, wanda rundunan an same su wasu irin mabambantan mutane ne. Akwai 'yan Shi'a magoya bayan Amiral Muminin alaihi salam, wato magoya bayan Imam Ali, wanda tun asali suna tare da Imam Ali, waɗanda suka kasance a yaƙin Siffin, yaƙin Jamal, yaƙin Nahrawan ɗin, wannan suna tare da shi. To wasu ganin idan Imam Ali alaihi salam ya sa suke addinin, wasu kuma daga cikinsu sun gaji da yaƙi, wasu kuma sun bi duniya. Imam Ali alaihi salam ya bar su sun yaƙi, tunda yaƙin Jamal an yi shi a shekara ta biyu aka yi Siffin, a shekara ta uku aka yi Nahrawan. To yanzu Imam Ali ya tafi, saura Imam Hassan, gashi kuma za a zo a buga. To da yawa cikin mutanen Imam Hassan sai suka samu rauni, sakamakon wasu daga cikin mabiya Imam Ali sun haƙura, wasu kuma tsufa da girma. Sannan kuma akwai mutane waɗanda su son duniya ya kawo su, in an yi nasara za su samu nasara. Kamar lokacin da manzon Allah aka yi hijira, ya ce wa man kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, da kuma ɗabaka ta biyu, wa man kana hijratuhu lid-dunya. Sannan kuma ɗabaka ta uku, akwai wanda suka yi domin matansu. To har gobe ma wannan yana da tasiri. To Imam Hassan alaihi salam, waɗannan runduna hawa na biyu su ne waɗanda suke suna bin sa ne domin duniya. Sannan akwai Khawarijawa. Khawarijawa makiya 'yan Shi'a ne, makiya Imam Ali ne, amma yau ga su a cikin rundunar Imam Hassan. Me ya kawo su? Ba sun zo domin komai ba ne, sun zo domin suna neman daman da za su kashe Mu'awiya ne. To yanzu ga dama ta samu, za a yi yaƙi tsakanin runduna biyu, da na Mu'awiya da na Imam Hassan. To tunda sun yi nasara daga cikinsu, sun shahadantar da Imam Ali, to yanzu bari su zo su shiga inda za su kashe Mu'awiya, tunda a baya sun riga sun yi ittifaki ne akan cewa da Mu'awiya da Imam Ali da Amr bin As dukkaninsu za su kashe su. To ba su yi nasara ba sai akan Imam Ali, Allah ya karɓi shahadansu, ya karɓi shahadansa. Su kuma Mu'awiya lokacin shi yana da ƙiba, mutum ne mai ƙiba lukuti sosai, sun buga masa wuƙa amma bata shige shi ba. Amr bin As shi kuma sun shirya za su kashe shi a masallaci, labari ya zo masa sai ya fasa zuwa juma'a masallacin asubahi rana. Dama sun shirya rana ɗaya ne za su kashe Imam Ali da Muawiya da kuma Amr bin As. To sai aka wuce wannan. Yanzu Imam Hassan